Duniya kenan, ina zaki je da mu? A kullum nakan ce wallahi tallahi duniya ta zo ƙarshe. Duniya ta zo ƙarshe. Just last week ranar Lahadi ana fama da maganan wannan yaron da ya kashe wata yarinya. Ya yanka ta, sannan yayi gunduwa-gunduwa da naman ta, kamar yanda dai ake yayyanka naman saniya a kakkasa a leda wanda za a yi siyar da shi. Da farko mutane suna masa ɗaukan yahoo boy ne, amma da dukkan alamu, da duk yanda kaga yaron nan, ka san ba ɗan yahoo boy bane. Sannan wannan yaron yana nan akan TikTok ɗin nan. In kuka je kuka duba account ɗin shi, lokacin da abun nan ya faru bai ma kai followers 1000 ba, amma yanzu followers ɗin shi har sun fi ina ga 3000. Mutane kuna following ɗinsa na me? Sannan in kuka duba bayanan da yayi a channel abun nan news ɗin ga, za ku ga da cewa baya ma da na sani, bai yi da na sanin abunda ya aikata ba. Yanda yake magana ma abun bai dame sa ba. Kuma irin kaman like akwai already wanda suka sa sa wannan abun, ba wai ya aikata ne da kanshi ba. Ko kuma sannan kuma in kuka kalli bidiyo ɗin nan, za ku ga cewan ba wannan bane farkon aikata wannan irin wannan laifin, kawai dai a lokacin ne dubun shi ya cika. Sannan abunda yasa nace baya da na sani, sabida a cewan shi, shine ya abun nan tona wa kansa asiri akan da baya son a kama sa, shi ya san ya zai yi. Don haka daga jin wannan abun, ba wai ya abun nan farkon yin shi bane, ya riga da ya saba aikata wannan abun, kawai dai wannan ne ranan da dubun sa ya cika. Sannan ina gani yana da wasu wanda suke abun nan ɗinsa, suke sponsoring ɗin shi a gefe da yake kawo musu wannan naman mutanen. Sabida yanda ya yanka namomin nan, idan kuka duba kuka gani, za ku ga kaman already zai je an kakkasa yanda ake kakkasa namomi, haka ya sa shi. Kamar za a je a sai yanda ake yanka saniya a kakkasa a kakkasa irin da sallan nan, kowa ya zo ya kwashe nashi. Sannan babu da na sani a idon shi, tunda har yake cewa shi ya so a kama shi, da bai so a kama shi ba da babu wanda ya isa ya kama shi. Bayan wannan, ba a gama cukuniyan wannan ba, ana fama da wannan tashin hankalin, sai kuma muka wayi gari da wata baiwan Allah daga Jigawa da ta zo a garin Abuja, Gwagwalada to be precise, akan ta zo gurin saurayinta. Wasu suna ce wai ta zo karɓan iPhone 16 ne. Ku dai bata yi hira da ku ta zo amsan iPhone 16 ba ne. Ta dai zo Abuja gurin saurayinta, kuma an samu akasi. Suna tsaka da aikata abunda ta zo yi, ya faɗi ya mutu. Bayan sun aikata da daddare, sannan kuma ya faɗi ya mutu. Ina fatan wannan zai zama izina gare mu, da maza da mata. Shi dai ba za mu yi magana a kan shi ba, wannan laifi ne tsakanin shi da Allah. Sannan hakan ya riga da ya faru, sai dai mu yi masa fatan samun sassauci a gurin Allah. Sai dai mu ce Allah ya kyauta. Sannan wannan addu'an na Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa mu dace, ka kasance kana yin sa a koda yaushe, saboda zai iya yiwuwa mutumin nan mutumin kirki ne, amma daga ƙarshe ga yanda rayuwan shi ya kasance. Za ku ga wani tun tasowan shi yana aikata ba daidai ba ne, amma gab da zai mutu sai ku ga kuma ya soma aikata abu mai kyau, ya mutu yana aikata abunda ya kamata. Wani kuwa za ku gani shi ɗin mai hankali ne, baya saɓawa Allah, yana iya ƙoƙarin shi wurin kare dokokin Ubangiji, amma kuma daga baya fa, idan ya tashi mutuwa, sai ku gani abunda zai aikata. Shi yasa addu'an Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe yake da mahimmanci sosai a rayuwar mu. Ita kuma wannan baiwar Allahn da aka riga da aka riƙe ta a gurin polisawa, ina fatan Allah ya sa ta samu sauƙi da kuma sassauci, tunda ba ita ta kashe shi ba. Sannan idan an bincika ɗakin nan, an ce an ga wasu magungunan ƙarfin maza. Definitely dama wa'innan magungunan suna da side effect sosai da sosai. Shi yasa in kai namiji ne, ka daina shan wani magani wai shi don kawai kana so ka satisfying na mace. I'm sure maganin nan ne yayi mishi illa wanda ya samu heart attack a take har ya faɗi ya mutu.
Gashi yanzu kin sa kanki a matsala, kin sa ƴan uwanki a matsala. Shi ya iyalansa za su kasance? Ƙila ya sallami iyalinsa zai je wani gurin ne, yanzu ta zo ta ga wannan abun. Gashi yanda ya bazu a cikin social media. Social media baya taɓa mantawa. Sai dai mu ce Allah ya sa mu dace, Allah ya sa muyi kyakkyawan ƙarshe, muma Allah ya shirye mu, saboda ba za mu miki addu'an ke kaɗai Allah ya shirye ki ba, muma muna buƙatan shiriyan Ubangiji. Sannan aka ce idan ka ga mutum yana aikata wani abu mara kyau, idan ba za ka iya mishi addu'a ba, to ka kama bakinka kayi shiru. In ba haka ba, sai kaga kaima Allah ya jarabce ka da irin wannan mai aikata irin wannan halin, so that ka samu kayi magana yanda kake yi akan na wasu. Allah ya sa mu dace. Daga ƙarshe, Allah ya sa muyi kyakkyawan ƙarshe.
Please subscribe to my YouTube.